Akwai wasu wanda suka yi ta bayanai, watakila rashin sani, suna cewa na ci amanan ma, na ci amanan malam. Wannan kalma ban ji daɗinta ba. Malam, ko yau mun yi magana da malam, mun gaisa, mun yi barka da zuwan Ramadan. Har yau malami na ne kuma tare muke, ba wani abu da ke tsakaninmu illa ƙoƙarin ya za mu yi mu taimaka ma addinin Allah. A ‘yan uwa, ina ga babu laifi in ɗan yi bayani taƙaitacce dangane da inda ni na tsinci kaina lokacin da ɗan abin da ya faru na rashin daɗi a wannan unguwa tamu ta Kundila, a wannan gari namu na Kano, a wannan masallaci, na abubuwa da shaiɗan ya zo ya yi aikinsa. Alhamdulillahi, Allah ya kawan mana da wannan fitina ta shaiɗan, shine samun rashin fahimta tsakanin malamai. Wannan shaiɗan ne wanda mu ba mu ji daɗinsa ba. Ni a matsayina na almajirinsu, Malam Sheikh Muhammad bin Usman, bayan dawowata daga jami'a ya zo har gida ya ce in zo in taimaka masa da sallar Juma'a, shi matafiyi ne. Na ce ba zan iya ba, ya ce a'a. A matsayin shi na malamina na amsa. Ya sake zuwa har gida ya ce ka zo ka taimaka da darasi ko da kwana ɗaya ne a masallaci. Na ce ba zan iya ba, ya ce a'a. A matsayinsa na malamina na karɓa. Na saka Lahadi mun sauke littafai daban-daban a wannan masallaci na Sahaba. Bayan nan ya zo ya sake cewa shi shekara 17 bana yakan je tafsiri Kaduna, in zo in riƙe tafsiri. Amma na ce ni fa almajiri ne mai rauni, ba zan iya ba. Malam ya ce a'a. Na zo na ci gaba da tafsiri, Suratu Ɗaha, ba zan manta ba, muka fara. Nan ya tsaya, muka yo ƙasa, muka kai Nasi, muka juyo Baƙara. Shekara 17 bana ana nan ya zo ya ce Amerika zai riƙa zuwa. Alhamdulillahi, mu a wurinmu nasara ne, ci gaba da awa a ce wani daga cikin baƙaƙe 'yan Najeriya zai tafi da awa har Amerika, abin farin ciki ne. Haka aka yi ta tafiya, aka zo kuma sallar Idi shi ma muka fara a wannan wuri. Bayan mun je gaban mai martaba, Allah ya ji kansa, mun nemo izini a zo a ba mu dama mu riƙa sallar Idi. Shi ma muka zo aka yi ta wannan tafiya, har kuma wannan ci gaba ta zo na wannan samun masallaci da za a gina. Shi ma bayan gama shi, ainihin malamanmu, yadda shi malam ya neman manya-manyan malaman nan namu na sunna, da aka zo cewa za a fitar da limamai, da shi malam da ni da profesa, na ce ni ba zan iya ba, a cire ni. Malaman nan suka ce in yi haƙuri, dukkansu sai da na bi su, sun sani cewa ba zan iya, suka ce a'a, ai in haƙura da ni za a ci gaba da wannan limanci. Na ce to, ni ina da magabata, malaman nan nawa nakan girmama su, yadda can na karɓi maganan malam, na karɓi tasu cewa aka saka ni cikin wanda za su zama limamai. Muka zo muka fara sallah shekara guda ana yi tafsiri, shi ma ya zo aka ce ga yadda aka raba, malam zai na Turanci tun da shi ya iya, zan yi na Hausa irin wannan lokaci tun da ni ban iya Turanci ba. Haka nan aka ce profesa zai na mata. Haka dai aka raba muka yi bara, aka taho ana tafiya a haka. Kuma ni aikina nan ma masallacin irin wanda malam ya sa ni shi nake a can. Kullum in zan huɗu ba, Ali Bahago yana nan, shi ke sanar da ni za ka yi huɗu ba, malam bai nan. Wani bin in huɗu ba uku a sati, a wata ya yi ɗaya, yana can yana da awa. Haka nan shi ma wannan karatu na Lahadi shi nake zuwa in yi a can, aiki na kenan. Sai kuma sallar Juma'a, sai karatuna na wannan, sai tafsiri in ya zo. To haka ma a nan Juma'a nan aka sa ni, wanda in rana ta ta zo in zo in yi, sai kuma tafsiri da aka ce in yi, sai kuma karatun dai wannan Lahadi da muke a can. Malam ya dawo da tafsirin shi nan, ima na dawo da nawa nan Lahadi. Shi nake, shi ne aiki na, shi aka sa ni. So saboda haka yan uwa, saboda dalilin da ne wannan bayani, akwai wasu Wanda suka yi ta bayanai watakila rashin sani, suna cewa na ci amanan malam. Wannan kalma ban ji daɗinta ba. Inda na ci amanan ne ni, watakila su masu wannan magana da suka yi nake so su faɗi ina na ci amanar malam. Ko yau mun yi magana da malam, mun gaisa, mun yi barka da zuwan Ramadan. Har yau malami na ne kuma tare muke, ba wani abu da ke tsakaninmu illa ƙoƙarin ya za mu yi mu taimaka ma addinin Allah, me za mu yi, me zai yi. Aikin musulunci da da'awa ta musulunci faɗi gare ta. Akwai abin da ba zan iya ba sai shi, akwai abin da watakila shi ma ba zai kasu ba. Yau yana Abuja, yana Kano, yana Lagos, yana dole aikin da'awa. Wani malami na cewa adda'awatu lidini mas'uliyatul jami. Da'awa ta musulunci aiki ne na kowa da kowa. Wannan ya kama can, wancan ya kama can, haka ake yi. Saboda haka waɗannan bayan Allah da suke magana, ina fata Allah ya gafarta mai, ya gafarta masu. Saboda me? Ranar hisabi tana nan. In ka ce na ci amanan malam, to kenan kana tuhuma na, watakila ne wani laifi wanda za a ci tsiye ni gobe kiyama, wanda kuma ni so nake yi in mutu in sami gafarar Ubangiji. Lokacin da abin nan ya faru, wallahi da ina da tabbacin aljanna, da in ce ina cikin kabari shi ya fi man alheri da wannan shaidanci da ya faru, saboda ba na jin daɗi a ce ina ciki abin da ya faru ya faru. Ban ji daɗi ba, raina ya ɓaci, hankalina ya tashi. Tsakanin mu Ahlus sunna masu da'awa ta sunna, ɗan shi'a ya sami kafa ya zage mu, ɗan bida'a ya sami kafa ya zage mu, babu daɗi wannan. Musulunci tafiya ce wacce take murya ɗaya, abu guda. Jama'ar sahaba, jama'ar kundila, jama'ar duk unguwar nan tamu da Kano gaba ɗaya, mutane ne masu son alkhairi ko masu son su ji gaskiya. Ni abin da na fahimta, malam ya gina abin da ya gina, duk abin da na yi kiredi ne nashi, ɗorawa muka yi. Duk abin da za mu yi, abin da ya ne muka ɗora, da malamanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya da wanda suke nan da rai, da na gida da na waje, kullum addu'a muke masu, Allah ya gafarta masu. Wanda suke da rai kuma Allah ya kyautata rayuwarsu. Sannan mu fahimta da kyau, wannan karatu da za mu yi a nan, idan malam zai tafsiri a masallaci nan na sahaba, to ɗan uwa ɗalibi ka sani, in can zuwan ka can ya bi, wallahi ka je, haka na fi so. Haka nan ga Dr. Bashir, shi ma Alfurqan, idan can kake sha'awa ka je, malami na ne, haka na fi so. Da sauran wurare da ake karatu na tafsiri, don Allah idan har ka fi natsuwa ka je can, ni haka na fi so. Ni almajiri ne, ɗalibinsu ne, amma ban yadda ka zo nan da nufin wani abu na kinibibi da gulma, me za a faɗi a karatun, a'a me za a faɗi a can, ba ni cikin wannan tsari. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah. Duk inda ake karatu na ilimi, to ka zama ɗalibin ilimi mai ladubba na ilimi.